Kamar dai da muka saba dai, shawara ce Allah ya ce tashi in taimake ka, musamman ga mata da suka rasa haihuwa, Allah bai ba su ba, ko kuma kin fara haihuwa, irin kin haihu ɗaya biyu sai ya tsaya, ko kuma kina haihuwa irin kamar na zaki ake cewa, bayan shekara 5 da haihuwa sai wata shekara 5 ko wata shekara 7. To insha Allahu nesa ta zo kusa, ga maganin gargajiya wanda da yardar Allah kina amfani da shi zai wanke miki mahaifa, zai wanke miki duk wasu dattin da yake hana mahaifanki ɗaukan kwan haihuwa, kuma zai ƙarfafa miki ƙwayayenki na haihuwa da yardar Allah. Ki zo ki sai wannan magani, in kika yi amfani da shi gaba ɗaya za ki fitsarar da duk wani dattin mara da duk wani abu da yake hanawa cikin ikon Allah, kuma za ki samu rabo in Allah ya ce, kuma za ki ga ɗanki. Mutane da yawa duk sun amfani da shi sun ji daɗi. Wallahi akwai waɗanda suka yi ta kira suna godiya, wasu ma sun tuttura mana yaran da suka haifa mun gaggansu. To dai Allah ya bamu dacewa. Ka dai yarda da Allah, ka dogara da Allah, ba tsafi ba canfi, kawai dai da ƙannunukan magunguna ne dai da Allah ya bada baiwa a kansu. Maza maza masu son su haihu, maza ko mata, su zo su yi magana, ga namban wayar mu nan a sama, insha Allah aka kira za a ji ƙarin bayani, kuma da a inda kake za a aika maka da shi.